DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Latifa Mustapha Ja'far ke ta barkanmu da rana, kuma sannan mu da sake kasance tare da kowa zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW da ke nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. A shirin na wannan lokaci za ku ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya na ƙoƙarin rage farashin taki da sauran kayayyakin amfanin gona a daidai lokacin da kamfanonin da ke sayar da abinci a cikin gida ke ƙorafi kan cewa gwamnati ta bayar da damar shigo da abinci, abin da ya sa abincin su ke yin arha ba sa samun riba. Za mu je jamhuriyar Nijar domin jin matakin da gwamnati ta ɗauka na dakatar da wasu kamfanonin tsaro masu zaman kansu saboda kasa cika wasu sharuɗa da ta gindaya. A Gabas ta Tsakiya kuwa ana mayar da martani bayan da Amurka ta sake hawa kan kujerar naƙi wajen cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Hamas da Isra'ila. Da yake yau Juma'a muna tafi da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka. Amma duka wannan za su zo muku bayan mun taƙa hiwa ya karanto labaran duniya.
DW labarun duniya.
Amurka ta sake bijirewa buƙatar duniya ta kawo ƙarshen yaƙi a zirin Gaza. Kotun Duniya ta ce ba za ta ci gaba da shari'ar Malikan harbo jirginta na yaƙi da take zargin Algeria ba. Cutar kwalara ta salwantar da gwamman rayuka a jihar Bauchi da ke arewacin Najeriya. Amurka ta sake amfani da ikonta na hawa kan kujerar naƙi a kan wani ƙudurin da ya buƙaci kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya game da dakatar da yaƙi a zirin Gaza. Amurka ce dai kaɗai ta kaɗa ƙuri'ar adawa, yayin da sauran ƙasashe mambobi su 14, ciki har da Rasha da China da Birtaniya da Faransa, da sauran wasu mambobi na wucin gadi su 10 suka goyi bayan wannan ƙuduri. Ƙudirin ya nuna damuwa matuƙa kan halin yunwa da ake fama da ita a Gaza, tare da kira ga gwamnatin Isra'ila da ta gaggauta janye duk wani hani ga shigar da kayan agaji na wato jinƙai a zuwa Gazan. Wannan dai shine taro na 10,000 cur da kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi tun bayan kafa wato majalisar ta duniya a shekaru 80 ɗin da suka gabata, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Wakiliyar Amurka Morgan Ortagus ta kare wannan mataki na adawa da hujjar cewa ƙudurin da ta kira marasa karɓuwa da ke marawa ƙungiyar Hamas a baya. Akwai yiwuwar shugaban Amurka Donald Trump ya tattauna da takwaransa na ƙasar China Xi Jinping domin tattauna yadda za a cimma matsayar ƙarshe akan amincewa da kamfanin nan na sadarwa wato na zumunta na TikTok da ci gaba da yin aiki a Amurka. Wannan zai kasance karo na biyu kenan da shugabannin za su tattauna ta wayar tarho tun bayan da shugaba Donald Trump ya sake koma fadar gwamnati kuma fadar gwamnati ta White House a karo na biyu. Kaddamar da harin wato kuma kaddamar da harajin akan ƙasar ta China da shugaba Trump ɗin ya yi dai ya sake janyo tsamin dangantakar kasuwanci a tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai a yanzu shugaba Donald Trump ya bayyana aniyarsa ta tattaunawa da mahukuntan birnin Beijing akan batun kasuwancin, musamman ma abin da ya shafi wato kamfanin na TikTok da Amurka ta dakatar, tare da buƙatarsa da ya sayar mata da ɓangaren gudanar da manhajar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kotun Duniya ta bayyana cewa ƙarar da Mali ta shigar kan makociyarta Algeria dangane da harbo jirgin sintirin sojan Malin ba wato ba za ta ci gaba ba sai har in ƙasar Algeria ta amince da ikonta na wato ita kotun. Zargin da Mali ta yi dai na cewa Algeria ta harbo jirgin ne akan iyakar hamada wanda suka keɓe a daren ranar wato goma kuma 31 ga watan Maris zuwa 1 ga watan Afrilun da ya gabata. Abin kuma da ya janyo rikicin diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu. A ƙarar da ta shigar gaban kotun duniyar dai, wadda ita ce kotun koli a ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Mali ta ce ta harbo jirgin aikin yaƙi ne wanda ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa.
To sai dai tunda Algeria bata amince da ikon wato kai tsaye akan rigingimun da sauran mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Kotun ta ce ta miƙa wannan batu ne na Mali ga gwamnatin Algeria a yanzu. Mali dai ta yi zargin cewa an harbo jirgin ta ne a kusa da garin Tinzaouaten wanda ke a yankin Kidal da nufin kawo cikas ga aikin dakarunta kan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Rahotannin da ke fitowa daga Najeriya kuwa na cewa cutar kwalara ta kashe mutane 58 tare da kama wasu sama da 250 a jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin ƙasar. Hukumomi da suka tabbatar da wannan labari a yau Juma'a sun ce lamarin ya sanya kafa sabbin kwamitoci domin ƙarfafa martani na gaggawa da kuma hanyoyin samar da rigakafi. Cutar ta kwalara, wacce ke yaɗuwa ta hanyar abinci da ruwa da suka gurɓace, ba sabuwar aba ce a Najeriya, inda jami'an lafiya ke danganta ta da ƙarancin ruwan sha mai tsafta a yankunan karkara musamman da kuma cikin wasu lunguna na birane a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Za mu koma gare ki Latifa.
An gaida Muntaka Hiwa da ya fassara kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To harkokin namu ne za ku ji a yayin da manoma da masu sarrafa kayan noma ke ji a jiki sakamakon matakin gwamnatin tarayyar Najeriya na barin a shigo da kayan abinci daga waje. Gwamnatin ta ce za kuma ta sauƙaƙa farashin taki da sauran kayayyakin da ake buƙata wajen noma. Da yake Juma'a muna tafi da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka, amma yanzu bar mu fara da yankin Gabas ta Tsakiya, inda Amurka ta hau kujerar naƙi a ƙudurin da Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gabatar kan buƙatar gaggauta tsagaita wuta ta dindindin a Gaza tare da ƙara yawan kayan agaji da ake shigarwa yankin. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Alƙahiran Masar.
Wannan dai shine karo na shida da Amurkan ke hawa kan kujerar naƙi dangane da ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya na kawo ƙarshen yaƙi a Gaza da kuma shigar da kayayyakin agaji. Kuma kamar yadda jakadiyar Amurka a zauren na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, Morgan Ortagus, ke cewa, dalilin Amurka na ƙin amincewa da wannan ƙudurin shine kasancewar yin hakan tamkar yin tukuici ne ga ƙungiyar Hamas kan irin ayyukan ta'addancin da take.
U.S. opposition to this resolution.
Ta ce bai kamata a mamakin adawar da Amurka ta nuna dangane da wannan ƙudurin ba, wanda amincewa da shi zai ba wa ƙungiyar Hamas damar numfasawa ta ci gaba da yin garkuwa da waɗanda take tsare da su. Akwai zuƙi ta malli da kuma kururutawa dangane da irin halin da mutane ke ciki a Gaza a cikin wannan rahoton, lamarin da shi ma ya sanya Amurka ba za ta taɓa lamunta da shi ba.
That this resolution was unacceptable.
Amurkan dai ita ce ƙasa ɗaya tilo a zauren na sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya da ta hau kan kujerar naƙin bayan da sauran ƙasashe 14 na kwamitin suka rattaba hannunsu kan amincewa da shi, lamarin da ya sanya jakadan hukumar Falasɗinawa a zauren Riyad Mansur ya siffanta matakin na Amurka da makanta ko gangancin rufe ido ga barin ganin gaskiya, yana mai nuna al'ajabinsa cikin yanayin nuna alhini ga irin rashin imanin na Amurka dangane da ayyukan ta'annatin da Isra'ila ke ci gaba da yi a zirin na Gaza.
Since Israel broke the ceasefire
Ya ce tun bayan da Isra'ila ta fatali da yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Maris ɗin da ya gabata, ta kashe yara ƙanana a Gaza sama da 1,300, kan da wasu 4,000 da ta jikkata. A yanzu iyaye mata da masu raunuka da tsofi waɗanda ke fama da yunwa a garin Gaza, su Isra'ila ke bi tana yi wa kisan ƙare dangi. Ma'anar hawa wannan kujerar naƙin da Amurka ta yi na nufin a bar wuta da yunwa su halaka yaran Gaza baki ɗayansu. Wannan kuma ko kusa ba adalci ba ne.
Is unbearable.
Duk hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da dakarun Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta ba ƙaƙƙautawa ta sama da ƙasa kan birnin na Gaza. Yadda mahukunta a yankin suka ba da sanarwar mutuwar mutane 80 tun daga daren jiya, a yayin da dubu dubatan mutane ke ta tserewa a kiɗime daga birnin. Ya ce mun yi ta tattaki ne muka tsere daga zirin Gaza, domin babu lokacin da za mu ce sai mun jira abin hawa ya ɗebe mu ko mun ɗebi kayayyakinmu. Domin dukkanmu mun yi amannar cewa da zarar mun yi arba da dakarun Isra'ila to tamu ta ƙare.
Dama dai tun ajiya ne aka jiyo ministan tsaron Isra'ila Israel Katz na jaddada wa dakarunsa cewa an tura su ne zirin na Gaza don su share shi daga abin da ya siffanta ƙazantar da ke cikinta.
מפורז ונקי מנשק.
Ya ce muna son ganin zirin Gaza ya zama shararren filin da za mu sake gina da kuma jibge 'yan shara wuri zaune a cikinsa. Duk wanda ya tunkare ku ko ya tsaya bisa hanyar ku ɗan ta'adda ne da ya zama wajibi ku gaggauta gamawa da shi.
שלומם של הדרוזים במרחב.
To sai dai a hannu guda, rundunar sojin ta Isra'ila ta sanar da cewa wasu dakarunta huɗu sun mutu a yayin da wasu uku suka jikkata bayan da motarsu ta taka wani abin fashewa a yankin Rafa da ke kudancin zirin na Gaza. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alkahiran Masar.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya, inda yayin da manoma da masu sarrafa kayan noma ke ji a jiki sakamakon matakin gwamnatin ƙasar na shigo da abinci. Hukumomi sun ce suna shirin rage sauke farashin taki da samar da injinan ban ruwa da suke amfani da hasken rana domin rage tsadar noma a ƙasar. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoton.
Wani rikici cikin farashin na abinci ne da yi ya kai Abuja ɗage manufar gwamnatin ƙasar na ci da kai da ke zama babban ƙwazo. To sai dai kuma duk da kawai zuwa sauke farashi, sabo na matakin na neman jefa ɗaukacin harkar noman tarayyar Najeriya cikin ruɗani. Ya zuwa yanzu dai dubban ɗaruruwa na manoma da kamfanonin da ke sana'ar ta abinci dai yana fuskantar barazana mai girma. Muhammad Magaji dai kakaki ne na ƙungiyar manoman tarayyar Najeriya. Da kuma ce ana shirin kai noman zuwa gidan tarihi in har babu tallafi na masu mulki na ƙasar.
Tabbas manoma da yawa ba su je noma ba, kuma munin to zai zo shekara mai zuwa ne idan Allah ya kai mu. Muddin ba a samu canji ba na harkar noman nan, na harkar taimakon manoma da taki da iri da kayan feshi da sauransu. To tabbas ina gaya maka mutane ba su je noma. Ka noma masara ya kama maka kamin ya dawo gida buhu naira 50,000, 55,000, 60,000. Sannan a waye gari ka sayar 30,000 ko 35 ko 40,000, ai kaga ba zai yiwu ba. Kai ma ka jira ka sai a kasuwa in kana da shi.
Yanzu yanzu dai manyan kamfanoni biyu tal ne cikin kusan 84 da ke sarrafa shinkafa a Kanon Dabo ke aiki. A yin kuma da dubbai da ke sassa daban-daban a tarayyar Najeriya suke rufe. Peter Damade na zaman shugaba na ƙungiyar ƙananan masu sarrafa shinkafar. Kuma ya ce suna tunanin komawa zuwa makwabta na ƙasashe domin ci gaba cikin harkar tasu.
Wannan abin da aka kawo na shigar da abincin nan gaskiya ya ci mana tuwo a cikin ƙwarya. Kamfanoni ba su aiki domin in ma ka je ka ƙoƙari ka ɗimi kayan shinkafa ka zo ka niƙa, sai ka tarar cewa kana cikin asara ne. Kayan wanda aka kawo kuma ya riga ya sa kuɗin da ake sayar da su ya zo ya zama mana matsala. Muna ganin su ma gwamnatin sun san sun ci gaba, gaskiya maganan abinci a ƙasarmu nan zai zama da damuwa. Domin mun ɗauki kayan aikinmu mun riga mun tura waɗansu ƙasashe wadda inda ake sayar da shinkafar nan. Kuma mutanenmu ba su da aiki, aikin gonanmu kuma ta riga ta samu abin nan damuwa.
Duk da cewa dai tun cikin tsakiyar bara ne ƙasar ta kai ga ɗage batun shigar da abinci. Najeriya dai ta kashe abin da ya kai naira tiriliyan 2 a farkon watanni guda 6 na shekarar bana cikin batun na ɗami. To sai dai kuma gwamnatin ƙasar ta ce za ta kare farashin taki tare da rage kuɗin makamashi cikin harkar noma. Abuja kuma a tunanin Umar Namadi da ke zaman gwamnan jihar Jigawa kuma ɗan majalisar tattalin arzikin ƙasar na neman daidaito cikin batun na abinci.
Dole a samu daidaito tsakanin rage wa mutane tsananin wahala na tsada, sannan kuma da taimakawa manoma su masu ci riba. Ba a sa kaya yayi tsada inda mutane ba za su iya samun su saya ba, sannan kuma ba a sa cewar abubuwan sun zo sun faɗi warwar inda manoma kuma ba za su iya noma ba.
To me yasa ba shugaban ƙasa shawara a hana shigo da abincin nan ba? Ai muna iya ci dukan mu ko?
To ai wannan abu ne wanda yake zai ɗauki lokaci.
A ƙarƙashi na tsohuwa ta gwamnatin ƙasar ta Buhari dai, Najeriya ta tashi da ƙasa mafi yawan shigar shinkafa a nahiyar Afirka. Ya zuwa ta farkon fari a wajen noman hajjar, abin kuma da ya kai ga ɓulla ta kamfanonin shinkafar da samar da dubbai na ayyuka cikin ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
Daga Najeriya sai makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin soja ta soke lasisin izinin aiki ga wasu ɗaruruwan kamfanonin tsaro masu zaman kansu da suke aiki a ƙasar. Gwamnatin ta ce ta ɗauki wannan matakin ne bayan da waɗannan kamfanoni suka kasa cika wasu sharuɗa da sabuwar dokar tsarin aikin kamfanonin masu zaman kansu ta gindaya. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na ɗauke da ƙarin bayani.
A wata ayar doka ce da ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Nijar ta ɗauka, ta tabbatar da wannan mataki na soke lasin aiki wanda dama na wucin gadi ne na waɗannan kamfanonin tsaro masu zaman kansu guda 400 daga cikin 473 da ke da rista a ƙasar ta Nijar. Wani mataki na zuwa ne a ƙarshen cikar wa'adin watanni 6 da ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Nijar ta baiwa kamfanonin na su cika waɗansu sharuɗa da sabuwar dokar tsarin aikin kamfanonin tsaro masu zaman kansu ta tanada, da suka haɗa da tilasta kasancewar mai kamfanin ɗan Nijar da kuma bai taɓa fuskantar wata matsalar shari'a ba, da mallakar ilimin aikin tsaro, da zuba kuɗi miliyan 5 da dai sauransu. To sai dai Alhaji Baba Almakiya, ɗaya daga cikin shugabannin kamfanonin tsaron masu zaman kansu da aka sokewa lasin izinin aiki, ya ce akwai buƙatar gyara a cikin lamarin.
To wajen sanka miliyan ɗin nan nan ne matsalar take, tunda ba kowa ke da ma miliyan 1 a Nijar ba. Sai an kai katari yau wa'anda suke da ilimin yin aikin wanda sun ka kware amma ba su da miliyan ɗin 5 ba su samu damar samun wannan lasisi ba. Sannan kuma can wajen an kai katari wa'anda ba su karanci abin ba sun ka je sun kai dubara samu miliyan ɗin 5, su ne an ka ba takardar aiki. Kun ga nan za a samu koma baya sosai. Shi shugaban ƙasa ya dubi wannan al'amari tunda yau muna cikin sha'anin rashin tsaro. Sha'anin tsaro ya kamata a ba wanda iya aikin.
To amma wasu 'yan Nijar na nuna damuwa ne dangane da giɓin da suka ce soke waɗannan kamfanoni zai bari a fannin tsaro a ƙasar ta Nijar, ta la'akari da gudunmuwar da kamfanoni suke bayarwa a fannin tsaro. Sai dai Malam Alkasim Abdurrahman, mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, na ganin babu wata damuwa da matakin zai iya haifarwa.
Kasan kamfuna ne wanda a gaskiya zaƙewa ne ake da ma ake kiransu kamfunan tsaro masu zaman kansu. Banban da PMC, Private Military Company, irin su Wagner, wa'annan su kamfanoni ne wanda ba su da izinin amfani da bindiga, ba su da izinin su yi rahoto, ba su da izinin abubuwa da dama. Bakin aikin su su kula da buɗe mota, rihe mota, da buɗe gida, shiga da sauran abubuwa.
Wasu 'yan Nijar ɗin kuma na nuna damuwa ne kan makomar dubunnan ma'aikatan kamfanonin tsaro masu zaman kansu da za su rasa aiki a ƙarƙashin wannan mataki. Kuma Malam Ismail Muhammad ya ce waɗannan ma'aikata na iya zama barazana ga harkokin tsaro a Nijar idan ba a ɗauki mataki na musamman ba a kai.
Saboda waɗannan jami'an cikin kamfanonuka an ba su horo na tsaro, wasu sun iya halbin bindiga, wasu sun iya abubuwa da dama. Kenan ya kamata waɗannan da suka rasa aikinsu, ya kamata a ce gwamnati ta sani yaya za ta yi da su. Saboda menene? Wanda aka ba tsaro ya iya halbin bindiga ya zan bai da aiki, kenan shi da kanshi yana iya ya zama wata barazana ga tsaron ƙasa.
Ma'aikatar tsaron ƙasar ta Nijar ta kuma yi kashedi ga kamfanonin da aka tsayar da aikin nasu da cewa duk wanda ya kuskura ya bijirewa wannan mataki, to kuwa zai haɗu da hushin doka ba tare ɓata lokaci ba. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Tuma da yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka tare da Sulaiman Babayo.
A cikin sharhinta mai taken "Me za su yi fiye da mu?", jaridar da Tageszeitung ta ce shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya nuna fusata da yadda 'yan adawa ke mulki mai tsari a yankunan ƙasar fiye da jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasar. Shugaba Cyril Ramaphosa na ƙasar ta Afirka ta Kudu ya caccaki 'yan jam'iyyarsa ta ANC mai mulki lokacin jawabi ga wakilan jam'iyyar na ƙananan hukumomi kimanin mutane 4,800 a filin wasa na Soweto. Shugaban ya ce, yankunan da babbar jam'iyyar adawa ta DA, Democratic Alliance, take jagoranci, ana samun ci gaba da samar da kayayyakin more rayuwa fiye da wuraren da jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasar take mulki a yankunan ƙasar. Shugaba Ramaphosa ya nuna takaicin yadda 'ya'yan jam'iyyarsa ta ANC suka nuna gazawa wajen tabbatar da ganin sun nuna jagoranci na gari. Ita kuwa jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung ta mayar da hankali kan yadda Afirka take ci gaba da zama na baya ga dangi saboda tarihin abubuwan da suka faru a nahiyar a shekarun da suka shuɗe. Jaridar ta ce Afirka ta kasance wadda ake marmari kuma inda ake samun abubuwa marasa daɗi suna faruwa. Sannan ba binciken tarihi da ya dace game da nahiyar Afirka, inda galibin abubuwan da aka rubuta 'yan mulkin mallaka ne suka yi, kuma mafi yawan tarihi ya fi mayar da hankali Kan mulkin mallaka maimakon abubuwan da suka faru cikin shekarun da suka gabata. Jaridar Neue Zürcher Zeitung ta mayar da hankali kan matsin lamba da ƙasashen Afirka ke fuskanta na karɓar baƙin haure daga Amurka, inda ƙasashen Turai ke duba yiwuwar haka, amma suna ganin ya saɓa doka. Ƙarƙashin matakin na Amurka, tuni aka fara tura baƙin haure zuwa ƙasashe daban-daban na duniya da suka haɗa da na Afirka da suka ƙulla irin wannan hulɗa da ƙasar Amurka. Ita kuwa jaridar Facts.net ta duba yadda ƙasashen Afirka suka kwashe shekaru suna samun nasara a fagen gudun fanfalaki na duniya, sai dai wannan karan wani ɗan ƙasar Faransa ya samu nasara a gudun tseren mita 10,000, haka wani ɗan ƙasar New Zealand ya samu irin wannan nasara a gudun tseren mita 3,000. Shi dai Jimmy Gressier ɗan ƙasar Faransa ya samu nasarar gudun mita 10,000 kan Yomif Kejelcha ɗan ƙasar Habasha wanda ya zo na biyu, yayin da ɗan ƙasar Sweden Andreas Almgren yake matsayi na uku. Inda Gressier ya kasance ɗan ƙasashen Turai na farko da ya samu irin wannan nasara tun bayan Muhammad Farah ɗan ƙasar Birtaniya da ya samu lambar zinare a wasannin duniya. Shi kuma a nasa ɓangaren Jody Beamish ɗan ƙasar New Zealand ya samu nasarar kan Soufiane El Bakkali ɗan ƙasar Morocco da ya kasance a matsayi na biyu da kuma Edmund Serem ɗan ƙasar Kenya wanda ya kasance a matsayi na uku. Akwai masu ganin duk da haka Afirka za ta ci gaba da nuna tasiri a fagen gudun fanfalaƙin na duniya.
To da wannan fassara ta sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka da Suleiman Babayo ya kawo mana maka kammala ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a ciki. Kai tsaye za mu a cikin wannan shirin na wannan lokaci. Kai tsaye za mu shiga fagen shirye-shiryenmu da suka hada da dandalin matasa da jikar karu da kuma wato wasiƙunku da kuke aikowa da ma ra'ayoyinku da karanto daga baya. Ai sauraro lafiya.
DW Dandalin Matasa.
Karuwar harkar daba a tsakanin matasa a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya abu ne da yake neman ya gagar kundila, domin kuwa lamari ne da kusan ake gada daga wajen 'yan tauri da hatsabiban da tsufa ta cin musu ko kuma mutuwa, wanda daga bisani wasu zakakuran matasan ke ɗorawa daga inda suka tsaya. Sunana Musa Tijjani Ahmad, da wannan mako za mu kawo muku ƙalubalen da ke gaban gwamnati da iyaye da masu ruwa da tsaki kan daƙile harkar daba a Kano.
‘Ya'yan uwana matasan mu, Jamus tana kira don mu gyara. Ni dai nufina na tsara waƙa, roƙo na Allah ya ban hazaƙa. Rediyon Jamus ni zane waƙe shiri na
Daba dai ta samo asali ne daga burbushin gwagwarmayar da aka yi tun daga lokacin da aka kawo ƙarshen mulkin mallaka, wanda ya kai ƙasar ga samun 'yancin kai. Musamman tasirin 'yan gabadai-gabadai na jam'iyyun NCNC da NPC da NEPU da dai sauransu. Galibi, mafarauta da 'yan tauri da 'yan sintiri su ne suka shiga harkar kare muradun 'yan siyasa tun daga wajen 1950 zuwa 1960. Dangane da girman kalubalen da ke gaban gwamnati kan daƙile harkar daba da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, wanda dole sai hankali ya gushe ake ɗaukar makami domin farwa abokan gaba ko hamayya. Abubakar Muhammad Inuwa, mataimaki ne na musamman ga gwamnan jihar Kano kan gyaran hali, ya ce matsalar daba harka ce da ke buƙatar gudunmuwar kowa da kowa, inda ya ce gwamnati na yin iya bakin ƙoƙarinta wajen magance matsalar.
Ita wannan abubuwa duk da ake yi suna da alaƙa directly da kai tsaye da rashin aikin yi. So a wannan ɓangare akwai makarantu na jihar Kano na koyon sana'o'i, wato 26 Entrepreneurship Institute. Mai girma gwamna ya farfaɗo da wannan makarantu, kuma ana ta ɗiban matasa ana ba su horo, wasu na wata 2, wasu na wata 3, wasu ma na sati ɗaya, akan yadda za su yi a fannoni daban-daban da suka shafi noma, kiwo, a harkar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, harkar sufuri da dai sauransu. So wannan matakai su ne kaɗan daga cikin waɗanda ake gudanarwa domin a tabbatar da cewa jihar ta zauna lafiya, kuma su ma matasan An carrying ɗinsu along domin su tabbata cewa sun zama mutane wadda gobensu za ta yi kyau.
Rashin ayyukan yi ga matasa da haihuwar gaba gaɗi da baƙin jahilci da kuma rashin manufa a rayuwa har ma da shugabanci da jagoranci na daga cikin dalilan da ke haifar da matsalar daba da shaye-shaye a Kano. Zainab Nasir Ahmad babbar darakta ce ta cibiyar da ke fafutukar yaƙi da shaye-shaye da kuma munanan ɗabi'u a tsakanin matasa wato Yospis. Ta ce babban abin da ke gaban ƙungiyar shine wayar da kan matasa waɗanda su ne kashi 77 bisa ɗari na al'umma.
Yospis ƙungiya ce ta matasa kamar yadda kowa ya sani. To kuma idan aka zo aka yi maganar matsalolin matasa a jihar Kano, to babban abin da za a fara magana a kai shine ta'ammali da miyagun ƙwayoyi wato shaye-shaye da kuma rigingimun daba wanda kowa ya ga yadda suka addabi mutane. To muna yin ayyuka sosai musamman akan ganin cewa mun wayar da kan matasa domin su fahimci illolin shaye-shaye. Sannan bayan haka kuma muna yin ayyukan bibiya da kuma tabbatar da samar da dokoki wanda za su taimaki matasa su tallafi matasa. To kaga idan gwamnati ta samar da enabling environment, akwai dokar ci gaban matasa, Youth Development Bill, wanda mu muna cikin kwamiti ɗin a yin wannan doka a Yospis wanda muke ta bibiya muga cewa an tabbatar da ita. Sannan akwai dokar Drug Abuse Law wadda tana majalisa yanzu, ita ma muna ta aikace-aikacen bibiya don muga cewa an
Jamus tana kira don mu gyara. A gaskiya ba kamar ku Jamus. Doce bele ai sai san barka. Yau duniya kowa sai albarka yake muku domin ba kamar ku. ‘Ya'yan uwa.
Ƙofar Na'isa, Ƙofar Ɗan Agundi, Ƙofar Famfo, Hauren Wanki, Hauren Gadagi da sauran wurare ko kuma kududdafan da ke bayan Badala sun kasance matattarar irin waɗancan matasa masu harkar daba a birni. Haka lamarin yake a karkara irin Soya da Kwari da Kura da Doguwa da dai sauransu. Daga can bayan Badala wasu daga cikin 'yan dabar sun bayyana mana dalilan da suka sanya su shiga harkar maye wanda kuma shi ke tunzura su wajen kasancewa masu fushi da fushin wani.
Sunana Abubakar Suleiman. Eh, an fi sani na da Mada. Wallahi Allah, ka san dai Allah shine mai yin komai, Allah shine mai jarabtar bawa a duk lokacin da ya so. Na ce zan lissafa ma abubuwan da nake sha ba su lissafa ba. Ina shan sigari, ina shan wiwi, ina shan fari, ina shan fiji, ya mana. Ina shan dazafom. In na ji na goge zan share fenol. Eh, syrup wannan ba wani damu na yawa wallahi. Ni ban fiye son in sha abin da zai sa ni bacci ba. Na fi son in ringa ganin idanuwa na ina ganin kowa.
Sunana Suleiman Rabi'u, wanda aka fi sani da Tanga, unguwar Ƙofar Ɗan Agundi. Oga, a ganin nan ni fa direban mota ne, ai mun jima da ajiye mota. Yanzu kawai buge-buge muke, ba za mu je mu yi sata ba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Ado, Aminu Adamu da aka fi sani da Goje. Yanzu gaskiya ba ni sana'a da nake, mun fara ne muna aikin mashal Karota haka a bisa dakatar da mu ɗin da aka yaka. To shine dai muke zaune guri ɗaya haka dai, shine dai wannan daba mu wannan daba mu wannan daba haka kawai dai saboda dai a bisa dai babu dai aikin yi.
To wai shin laifin waye da aka haihu a ragaya? To wai shin laifin waye da matasan Kano suka wofantar da rayuwarsu? To wai shin ina iyaye da ke kasancewa makarantar farko wajen ba da tarbiyya? To wai shin lamarin na da alaƙa da tunaninka, kamanninka ko kuma inda mutum ya fito? Dr. Muktar Garba malami ne a sashen nazari kan halayyar ɗan adam da ke jami'ar jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Ya bayyana alaƙar da ke tsakanin inda mutum ya taso da ke kasancewa madubin rayuwarsa.
Kamar yadda kai tambaya, abubuwan da ke janyo mutum ya faɗa harkar daba ko shaye-shaye lallai suna da yawa matuƙa, amma a taƙaice wanda za mu iya cewa duk da ya danganta da inda mutum yake rayuwa da yanayinsa da kuma ahalin da ya taso. Sannan akwai abin da ya shafi inganta tarbiyya da kuma kulawar iyaye. Lallai iyaye akwai buƙatar su fahimci cewa control da sauran abubuwa na yara, cin su, shan su da sauransu, lalle yana wuyansu. Kaga wannan matsala ba matsala ba ce wanda mutum ɗaya, biyu ko a ce iyaye kawai ko a ce a'a, matsala ce ta bai ɗaya. Kamar dai misalin ɗan adam ne, idan kansa yana ciwo to duk jiki sai ya ji.
Sannan in ma ko dai wane sashi ne yake da matsala, to sauran jikin ma sai sun fahimci akwai matsalar. So don haka idan aka tashi samar da mafita, to dole fa kowa da kowa sai ya zo shi ya ba da tasa gudunmuwar. Sannan idan ka duba, Bahaushe ya ce sai bango ya tsage ƙadangare kan shiga wuri. So gaskiyar lamari wasu gap ne wanda an ƙirƙire su. Mu ba za mu ce ba mu da resources da za mu yi handling wasu abubuwa a ƙasar nan ba, amma dai tabbas idan mahukunta, musamman shugabanninmu, suka tashi tsayin daka suka inganta abin da ya shafi wa'innan matsaloli, misali na ilimi, na masana'antu, sannan kuma duk wa'inda aka suke da hannu ko suka shafi abin da yake da alaƙa da shaye-shaye, miyagun ƙwayoyi, faɗace-faɗacen, in aka kama a yanke hukunci, saboda mafi yawancin lokaci rashin zartar da hukuncin da ya dace yakan sa na waje ya shiga, saboda ba a yi hukuncin ba balle ya zama izina gare shi, watan deterrence.
A wani bincike da ya gudanar kan halayyar 'yan daba a Kano, Dr. Usman Dawo Aliyu ya gindaya wasu sharaɗa da ya kamata a bi domin a yi wa tufkar hanci. Matakan kuwa sun haɗar da yaƙi da talauci da kawo ƙarshen yawaitar mace-macen aure da korar yara daga makaranta, ko kuma su bari bisa raɗin kansu sakamakon wasu dalilai na ƙashin kai, da kuma zama kara zube a unguwanni ba tare da tsaro ba, sai kuma rashin jagoranci daga shugabannin al'umma da dai sauran ƙalubale.
Wana matasan mu, Jamus tana kira don mu gyara.
To marigayi Salihu Jankiɗi na cewa dai an ba mu mulkin mu mun gode Allah, murna muke duniya ta yi daɗi. To wai shin 'yan ta yi daɗi ne ke tada tarzoma a wannan ƙarnin ko kuma ina dalili? To da haka muka kawo ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokan aiki nake cewa mu yi na lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
Jamus tana kira don mu gyara. Shiri na wayar da kan
DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Ji Ka Ƙaru, wanda wasan kwaikwayo ne akan ilimin fasahar zamani mai suna Ramuwar Gayyar 'Yan Damfara. Wannan wasan yana magana ne akan muhimmancin adana bayanai da yadda mutum zai tsare bayanansa a wannan lokaci na fasahar zamani. Abubuwa dai sun fara taɓarɓarewa kamar yadda suka dinga faruwa a kashin da ya gabata, yayin da wani ɗan damfara ya yi ƙoƙarin damfarar Rabi'u, wanda shi kaɗai ne daga cikin 'yan uwan junan nan guda uku wanda ba a taɓa ba tukunna. Kuma wannan shine karo na farko da ɗan damfarar ya bayyana mana hanyoyi da yake bi da fuskarsa ga masu sauraro. Awwal ne wanda suka yi alaƙa da Gaje ta wani ɗan ƙaramin lokaci, amma Gaje da 'yan uwanta har yanzu ba su san ko wane ne ɗan damfarar ba, ko za su iya gano wanda yake dirar musu? Kuma ko akan wani dalili? Bari mu ji hakan a cikin kashi na bakwai mai taken Ramuwa. Nan da nan Awwal ya kashe wayarsa, ya ajiye ta akan teburinsa kamar wani garwashi, sai gumi yake ta faman yi. Ya daɗe yana ta aikata damfara, amma ba wanda ya taɓa gano shi cikin sauri kamar Rabi'u. To, wane ne shi? Ya kamata ya gano wane ne wannan Rabi'u Sale ɗin. Ya tuna Gaje ta faɗi cewa tana tare da 'yan uwanta su biyu, ɗayar ita ce Zainab, ko Rabi'u ne ɗayan? Awwal ya sa hular kwanansa ya tayar da babur ɗinsa, sai kuma ya tuna bai cire layin wayar da ya kira Rabi'u yanzun nan ba. Daga nan sai ya sake kashe babur ɗin, ya ruga zuwa cikin gida, ya zaro wayar ya kuma cire layin, ya karairaye shi ya watsa a kwandon shara. Bayan minti 15 sai gashi ya yi fakin a ƙofar gidan su Gaje. Bai cire hular kwanansa ba, bai kuma sauka daga kan babur ɗin nasa ba. Ya ƙura wa gidan ido daga nesa, wanda daga ƙarshe ya samu abin da yake so, yayin da ya ga Zainab ta dawo gida daga wajen aiki. Ta ɗan kalle shi ta shige ciki, amma bata gane shi ba da wannan hular kwanon da ya saka. Sai kuma ga wani yaro matashi ya taho a kan keke, watakila wannan shi ya kamata ya tambaya.
Kai samari, jima da Allah.
Rabu da ni.
Habba kai kuwa, yanzu fa zaka tafi, kuma ba haka kawai zaka tafi ba.
Ni ba na magana da waɗanda ban sani ba.
Ko da zaka dan samu wani abu idan ka amsa tambaya ɗaya kacal.
To nawa za ka bani?
Yawwa, kaga zan baka $5. Wani gaye nake nema sunansa Rabi'u.
10 dai.
Kaga zan baka 6.
To kawo 8.
Kai, to shikenan, faɗa min, ka san Rabi'u? Kuma a nan yake da zama?
Biya ni tukunna.
Kai, kai ma dai, to kaga. To gashi, ina jin ka. Ka san Rabi'u? Kuma a wancan gidan yake da zama?
Me yasa kake so ka sani?
Kaga yaro bai shafe ka ba. Amma dai wani tsohon abokina ne ajinmu ɗaya kuma neman sa nake yi.
Ni ban san wani Rabi'u ba, kuma na san kowa a waɗannan lardin gidajen.
Aha, amma dai ya kamata a ce a taƙaice ka san wani namiji a wancan gidan ko?
Ni ba abin da na sani, ka kama gabanka, ka ga tafiya.
A'a, kai, kai, ina zaka je min da kuɗi na? Ka ga yaron banza kawai, tsaya mana.
Kada kuskura ka biyo ni, in kuma ka ƙi zan maka ihun ɓarawo. Ma ga wa zai sha duka. Wannan unguwa ta ce, ka san haka ko?
Kai, lalle kuwa Allah ya tsine maka. Ka ga yaron banza sha sha sha. Ka ga ƙaramin ɓarawo.
Rabiu dai yana cikin matsugunninsa tare da tarin kwamfutocinsa. Gaje na zaune kusa da shi, yana taimaka mata don ta tsare shafukanta na dandalin sada zumunta. Idansa cike yake da annashuwa yayin da yake yi wa wannan 'yar uwar tasa bayanin yadda za ta tsare bayananta. Abin ya dinga bashi mamaki yadda duk da cewa ta daɗe tana harkar yanar gizo ga ta da mabiya, amma bata san yadda za ta yi hakan ba. Ta ce ta iya, amma a gaskiya bata san yadda abin yake ba. Ya so ya faɗa mata, amma yana gudun kada ya ɓata mata rai. Tuni Gaje ta fara damuwa. Yunkurin da aka yi na a damfare shi kwanan nan ya tabbatar wa da Rabi'u cewa akwai wani ɗan kutse da yake so ya dirar musu, dukkansu kuwa. Kuma akan kowane dalili ne ma oho. Rabi'u ya gamsu da cewa wannan ɗan kutsen nan ne da ya wawashe asusun ajiyar Zainab a banki. Kuma ya gamsu da cewa abin da ya faru kwanan nan yayin da aka sace wa Zainab waya na wani ɗan lokaci shine zai sa a gano wannan siddabarin.
Amma kin yi sa'a Gaje. Ɗan kutsen nan bai kai ga samun damar sarrafa shafukanki na sada zumunta ba tukunna.
Da gaske? Ka tabbata Rabi'u? Wato zan iya sake dawo da su ko?
Eh, yanzun nan mai sarrafa su ya rufe miki hanyar shiga cikinsu. Har sai an tantance. Abin da ya kamata ki yi yanzu shine ki tantance bayanan shafukan naki don ki samu ki dawo da su.
Yaya za mu yi hakan?
Eh to kin ɗauki mataki na farko, tunda kin rubuta wa masu sarrafa shafinki na WeTube. Yanzu suna so ki amsa musu wasu tambayoyi na tsaro da kika ajiye lokacin da za ki rajista. Daga nan idan kin amsa musu tambayoyin sai ki canja lambar ki ta sirri.
To.
Ina jin kuskure na farko da kika fara yi shine na yadda kika haɗa lambar sirrin naki.
Me kake nufi?
Dole ne lambar sirri mai ƙarfi ta zama ta musamman, ta yadda zai yi wahala wani ya canke ta cikin sauƙi.
Amma tuƙuzar ainihi ai ta musamman ce. Ina nufin ba wanda zai iya cinkarta a cikin sauƙi.
Eh to, za ta iya zama ta musamman amma dai gaskiya ba sosai ba.
Ban gane ba.
Kamata ya yi ƙaƙƙarfan lambar sirri ta ƙunshi haruffa guda takwas aƙalla, kuma a haɗa da manya da kuma ƙananan haruffa, da kuma aƙalla lamba guda ɗaya da alama ɗaya.
Kana nufin?
Ina nufin lambar sirrinki ta tunkuzar ainihi za ta fi ƙarfi inda da lamba guda ɗaya da alama ɗaya.
Okay.
Misali, tunkuzar ainihi, lamba 10 alamar kaso. Kin ga a wannan lambar na sa babban baƙi T a kalmar tunkuza, ko? Da kuma babban baƙi A a kalmar ainihi. Kuma na sa lamba 10 da alamar kaso.
Ah, haka ne, na fara gane abin da kake nufi.
Yauwa, kin ga ko da wani zai iya gano lambar sirrinki cikin sauƙi, to zai yi wahala ya gano cewa wanne harafi ne aka sa babban baƙi, wanne ne aka sa ƙaramin baƙi.
Na gane abin da kake nufi, kuma yana da wahala a gano wace lamba aka yi amfani da ita, ko wace alama ce ko?
Haka yake.
To, wato zan iya cusa wani abu a cikin lambar sirri na don ƙara mata ƙarfi ko?
A'a, wannan ba za ta yi aiki ba kwata-kwata. Kada ki ƙara amfani da tsohuwar lambar ki ta sirri.
Amma ni ina son tunƙuzar ainihi.
Na san kin saba da ita, kuma za ta iya miki sauƙi wajen tunawa, kamar yadda ya kamata a ce duk wata lambar sirri ta kasance. Amma sake yin amfani da tsohuwar lambar ki ta sirri zai iya bayar da dama a sake yin kutse a cikin shafin ki cikin sauƙi.
Ban ga ta inda za a yi hakan ba.
Idan na ɗan hargitsa ta.
To ga wani misali, duba ki gani.
Na jin ka.
Ɗan kutsen ya riga ya san tunkuzar ainihi. Wannan ta ƙunshi kaso 70% na lambar sirrinki. Kuma ko da kin ƙara lamba da alama, zai fi sauƙi ya canka cikin lalube.
Haka ne fa. Ina tunanin na gane hakan.
A bayan haka kin ga ni ma yanzu na riga na san lambobinki na sirri. Don me za ki amince da ni?
Haka ne fa. Wato kamar dai za ka sace bayanan 'yar uwarka kenan ko?
Ba maganar wasa ba ce. A bayyane yake wannan ɗan kutsen mu duka ukun yake hari. Ko me muka yi masa oho. Ina ganin fa gaskiya ya kamata mu ɗau matakin ramuwa mu dukanmu.
To ta yaya za mu yi hakan?
A ta amfani da namu makaman a kansa mana. Kinga, je kike kirawo Zainab ku same ni a baranda.
To.
Barandar cushe take da tsaffin kayan katako, kuma koyaushe tana warin ruma, musamman lokacin damuna. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa Rabiu sam baya son zama a wajen. Ɗaya dalilin kuma shine masu wucewa, baya sakewa da mutane da suke kallonsa, duk da cewa ɓangaren nasu a can sama ne inda ba wanda yake iya hango shi. Yawanci 'yan mata sun fi son zama a wajen, amma yau yana so ya zauna a wajen ne saboda yana buƙatar ya baro cikin gidan. Kuma fita ce kamar ta yaƙi, kwamfutarsa na kan cinyarsa, kuma yana ta rubutu ba ji ba gani. Zainab da Gaje suna tsaye a bayansa, suna leƙa kwamfutar yayin da yake rubutun. Sun yarda cewa ba za su zuba ido su bari wannan ɗan kutsen ya ɓata musu rayuwarsu ba. Lokaci yayi da za su rama.
Wannan dabarar ta yi, amma bata wadatar ba.
Me kake nufi?
Ya canja harafi ɗaya daga sunan. Maimakon T ƙananan haruffa, IKIPAY. Ɗan damfara sai ya yi amfani da T ƙananan haruffa, LKIPAY. Don haka sai suka yi kama suka zama iri ɗaya. Amma sam ba iri ɗaya ba ne. Ta haka ɗan damfarar ya rikita mai karantawar, har ya yadda da tushen imel ɗin ya kuma faɗa komarsa.
Amma?
Amma sakaran sai ya yi rijista a gurbin yanar gizon da ake biya, inda ya samu wannan imel ɗin kenan.
To mecece matsalar hakan?
Kamata ya yi amfani da imel na kyauta.
Me yasa?
Haba kukuwa. Saboda mafi yawan masu harkar imel ba sa neman adireshin da za a aika da takardar neman biyan kuɗi. Don haka za a iya taƙaita duk wani yunƙuri a cikin duniyar mutum.
Me yasa haka? Ina jin sai dai akasin haka ko?
A'a, idan kina da adireshin da za a aika da takardar neman biyan kuɗi, dole sai kin tabbatar cewa ke ba 'yar damfara ba ce. Saboda babu wuya a gano ki. Kuma ta haka za mu kamo wannan gayan.
To, yanzu na gane. Kana nufin idan muka gano wannan adireshin da za a aiki takardar neman biyan kuɗi ko? Ta yiwu mu gano gidansa, haka ne?
Haka abin yake, da kyau. Ashe dai ba sabon yankan rake ba ce ke a fasahar zamani.
Wayo ciki.
To a nan ne kuma muka kawo ƙarshen shirin na yau, wato inda waɗannan 'yan uwan juna suke shirin yin ramuwa. Ko za su kama ɗan damfarar kuwa? Ku kasance tare da mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kafin nan nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya daga nan birnin Bonn da ke tarayyar Jamus.
Ilimin fasahar zamani.
Tuma da masu sauraro, yanzu kuma filin naku ne.
DW wasiƙun masu sauraro.
Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin. Shirin da ke karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka rubuto akan abubuwan da ke ci maku tuwo a ƙwarya. Sai ku kasance tare da ni Mu'awiya Abubakar Sadiq da ni shirye shirin zan kuma gabatar.
Ya uwana ku saurara, wasiƙun masu sauraro zan karanta. Ya uwana ku saurara, wasiƙun masu sauraro zan karanta. Farko zan fara da sunan Allah, shine mai iko
To madalla, a yau za mu buɗe filin ne da wasiƙar ka Madukuru Abba Kelo GM daga jihar Diffa a jamhuriyar Nijar. Inda ka rubuto ka ce DW Hausa, a yau na shigo filin ne domin in bayyana abin da yake ci min tuwo a ƙwarya. Mu al'ummar Nijar muna fama da matsalar sadarwa na kamfanonin Airtel Nijar da Orange Nijar da kuma Nijar Telecom domin suna sayar mana da kuɗin kira da data. Alhali ga rashin ingantattun sabis. A sanadiyar haka mu al'ummar karkara muke tafka asara, kuma ga shi kuɗin kira ko na data ba za mu iya amfani da su ba har lokaci ya ƙure su kwashe kuɗinsu. Muna shan wahala ƙwarai, a don haka ne muke kira ga waɗannan kamfanonin sadarwa da su tausaya mana. Wasiƙar mu ta gaba wasiƙar kace Zaharaddini Plaso Rijiyar Lemu daga birnin Accra a Ghana. Kace DW Hausa, kamar kullum yau na shigo wannan shiri ne mai albarka domin in yi kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta gaggauta ɗaukar matakin gaggawa game da matsalolin tsaro da ke ci gaba da addabar arewacin ƙasarmu Najeriya, kamar yadda ya alkawari a lokacin yaƙin neman zaɓe. Da fatan Allah ya sa a dace. Wasiƙar da ka rubuto mana Abba Rabe Mai Aduwa daga ƙaramar hukumar Mai Aduwa a jihar Katsina da ke tarayyar Najeriya, amma mazaunin birnin Arlit a ƙasar jamhuriyar Nijar. Ya ce tuni hankulanmu sun koma kan shugaban ƙaramar hukumar muta Mai Ado a jihar Katsina. Duba da satin da ya gabata mun ji labari tabbatacce ga gwamnan jihar Katsina akan wasu maƙudan kuɗaɗe da ya ba da ga shugabannin ƙananan hukumomin jihar da su yi ayyuka na inganta rayuwar al'umma. Bayan haka mun ga shugabannin ƙananan hukumomi suna ta ƙoƙarin ƙaddamar da ayyuka da za su yi da wannan kuɗi. Sai dai shi shugaban ƙaramar hukumar mu ya noƙe, ba labari daga gare shi ko kuma kakakin shi. Hakan ya sa muke neman shi da fito ya bayyana mana wani ƙuduri da yake da shi akan inganta rayuwar al'ummar ƙaramar hukumar Mai Aduwa. Da fatan Allah ya sa mu dace. Wasiƙar mu ta gaba wasiƙar haɗin gwiwa ce daga Yakuba Mai Aski Badara Kada Sanusi Maɗattai da Magaram da Baba Lefe da kuma Gali Mamman Ibra daga jihar da Magaram a jamhuriyar Nijar. Suka ce DW Hausa, kamata ya hukumomin ƙasar mu ta Nijar da su gaggauta kai maganin kashe fari da kuma wasu ƙwari masu illoli ga amfanin gona a cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar. Don haka mu dai babban fatanmu shine Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan lamari.
Aiko da wasiƙunku domin fahimtar rubutunku, don Allah masoya a ɗan lura. ‘Ya'yan uwana ku saurara wasiƙun masu sauraro zan karanta. Doce file sai dai san barka domin karanta.
Shirin wasiƙun masu sauraro ne ke zuwa maku daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu kuma za mu ɗora da wasiƙar ka Hassan Dogon Faci Batsari daga jihar Katsina a tarayyar Najeriya, wanda ya rubuto ce DW Hausa, a gaskiya muna ganin sauƙi akan abubuwa da yawa a yankin mu na Batsari akan matsalar rashin tsaro, domin yanzu muna zuwa gona ba tare da fargaba ba. Muna cin kasuwannin ƙauye a cikin kwanciyar hankali. Babu wata fargaba idan muka hau mota zuwa kasuwa. A baya idan ƙarfe 5 ta yamma ta yi maka kilomita 40 zuwa Batsari, to sai dai ka kwana can. Sai mu je ga wasiƙar Baba Gambo Tumniya daga jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar, wanda ya rubuto ce DW Hausa, ina kira zuwa ga gwamnatin ƙasar mu Nijar cewa ya kamata ta duba halin da dubban matasa ke ciki na rashin aikin yi, duk da cewa yawancinsu sun gama karatu amma ba aiki, wanda hakan babbar barazana ce ga zaman lafiyar ƙasa. Wasiƙar mu ta ƙarshe a cikin shirin taka ce Abubakar Yahaya Lakwaja, inda ka rubuto kace DW Hausa, mu kokenmu shine muna kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya dawo mana da yashe ruwan kogin Niger a Lakwaja, wanda aka daina aikin a lokacin shugabancin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan.
Domin mu aiko wasiƙunmu a karanta ma sai mu saurara. ‘Ya'yan uwana ku saurara.
To da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana ta Juma'a. Yanzu a madadin abokan aiki na DW Hausa, sunana Mu'awiya Abubakar Sadiq da na shirya na gabatar. Daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus nake cewa sai an jima.
Wasiƙar ka a karanta ya jama'a, ni na yi ban kwana. ‘Ya'yan uwana ku saurara.
To masu sauraro, Mu'awiyan dai yana nan tare da ku domin kuwa ba inda ya tafi. Wasiƙu kawai ya ajiye ya ɗauko ra'ayoyinku, ko ba haka ba, Mu'awiya?
Na'am, sannu da aiki, Latifa.
To.
To, dangane da rahotannin da muka gabatar, mutane da yawa sun turo ra'ayoyinsu, kamar misali rahotonmu na farko dangane da martanin matakin Amurka na kora wanzuwar ɓarkewar yunwa a yankin Gaza. Akwai Sanusi Maɗattai da Magaram da Isuhu Makeri Maɗattai da Ilyasu Yakubu Digawa da Yakuba Mai Aski Badaraka sun turo saƙon haɗin gwiwa cewa.
Lallai fa haɗin gwiwa. Wannan ba saƙon gangami ba ne ba kuwa?
Sun ce haba ƙasar Amurka, ai tuntuni kifi ke ganin ku mai jar kuma. Don haka wasu dai za ki faɗa ma cewa kina yunƙurin kore wanzuwar ɓarkewar yunwa a Gaza, ba dai mu ba.
To fa.
Sai Malam Bundi Esugun daga Malam Fatori a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Ya ce shi kuma dangane da wannan batu ya ce babu abin da ƙasar Amurka za ta yi da zai burge al'umma face kawo ƙarshen wannan rikici tsakanin Isra'ila da Hamas. Akwai Ibrahim mai wankin hula shi ma a garin Mai Godiya a Kimba da ke jihar Niger da Fatima Sharifiya M. Ahmad. Ya ce lallai ya zama wajibi ga shugabannin ƙasashen Larabawa da su haɗa kansu.
Saƙon ne ya ce ko suka ce?
Suka ce to.
A'a, to ai na ji saboda ka faɗi mace, ka faɗi namiji, kuma ka ce ya ce ba ta ce ba.
Kamar shi ne jagoran suka saƙon.
Sai ka ce suka ce.
To suka ce.
Yawwa.
Suka ce.
To ko kai fa, Mu'awiya.
Na'am, suka ce wato ya zama wajibi ga shugabannin ƙasashen Laraba da su haɗa kansu ko kuma su ji kunyar duniya.
To fa.
In mun ka ga ainihin rahotonmu na gaba dangane da batun gwamnatin Tinubu ta Najeriya ta ce za ta karya farashin takin zamani da sauran kayan noma. Akwai Hamisu Zango Mashi mawa cikin karamar hukumar Zurmi a jihar Zamfara amma mazaunin Suleja da ke jihar Niger. Ya ce gaskiya idan gwamnatin Tinubu ta karya farashin takin zamani a Najeriya ta yi ma manoma adalci. Ya ce gaskiya bai kamata a ce taki yana tsada ba, ga kayan abinci na sauka.
To fa.
Akwai wato Kwamarat Adamu Abubakar Bajoga daga jihar Gombe a ƙaramar hukumar Funaka ya ce wannan yunkuri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya na kare farashin takin zamani da kawo sauƙin abinci, muna fatan nasara gare shi. Sannan kuma muna kira ga shugaban ƙasa da ya duba halin da matasa suke ciki domin ba su da aikin yi ga kuma rashin tsaro.
To fa.
Sai Sufiyanu Gumel Zangon Daura a jihar Katsina da ke Najeriya ya ce matakin karya farashin takin zamani tare da sauran kayan noma da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi ko ta ambata za ta yi, hakan abu ne mai kyau, Allah Ubangiji ya sa a tabbatar mana da hakan.
Wato su gani a ƙasa kenan.
Eh, ra'ayinsu kenan. Sai akwai batun rahoton Nijar.
Na sallamar kamfanonin tsaro masu zaman kansu ko?
Ƙwarai ko, na ƙwace lasisi. Suleiman Yusuf Tesawa a jihar Maradi da Sani Ciyaman Rijiyar Lemu da Muhammadu Nura Abubakar Salihu a jihar Maradi. Suka ce ƙwace lasisin wasu kamfanoni da ke aikin samar da tsaro a ƙasar mu jamhuriyar Nijar da gwamnatin Janar Abdulrahman Tchiani ta yi, tabbas ruwa baya tsami banza. Ko masu iya magana na cewa mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo.
To sun ce dai basu cika sharaɗan da aka gindaya wa kamfanoni masu zaman kansu ba, kuma wa'adin da aka ba su ya cika.
Na akwai Sadiku Muhammad ya ce DW Hausa, gaskiya wannan hukuncin da Nijar ta ɗauka ya yi daidai saboda wasu lokuta ta hanyar waɗannan kamfanoni ne ake bi wajen kawo ma hukumomin tsaro cikas.
To amma wasu kuma suna ganin cewa ai dole a samar wa ma'aikatan da za su rasa aikin su ƙarƙashin wayannan kamfanoni aikin yi saboda kar a je garin neman gira a rasa ido.
Ƙwarai da gaske. Akwai Abubakar Hassan Difa daga jihar Diffa a jamhuriyar Nijar. Ya ce ƙwace lasisin da shugaban ƙasar mu Nijar ya yi wa kamfanonin tsaro, to Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu har da soso.
Kana da daƙiƙa 30.
To in mun tafi ga batun wato sharhunan jaridun Jamus, akwai Sani mai lange-lange a wuri ya ce muna marhabin da kawo mana sharhunan jaridun Jamus game da nahiyar mu ta Afirka, da fatan Allah ci gaba da yi maku jagora.
To ka yafa daƙiƙa 15 ɗinka kenan. To duka duka da haka ne za ku yi haƙuri masu sauraro saboda yanayin lokaci, domin kuwa ga Muntaka Ahiwa ya dawo da labaran duniya zagaye na biyu.
DW labarun duniya.
Amurka ta sake amfani da ikonta na hawa kan kujerar naƙi a kan ƙudirin da ya buƙaci Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da a dakatar da yaƙi a zirin Gaza. Amurka ce kaɗai ƙasar da ta kaɗa ƙuri'ar adawa, yayin da sauran ƙasashe 14, ciki har da Rasha da China da Birtaniya da Faransa da sauran waɗansu mambobi 'yan wucin gadi su 10, suka goyi bayan ƙudirin. Ƙudirin ya kuma nuna damuwa matuƙa kan halin yunwa da ake fama da shi a yankin zirin Gaza a yanzu, tare da yin kira ga gwamnatin Isra'ila da ta gaggauta janye duk wani hani ga shigar da kayan agaji zuwa zirin Gazar. Wannan ne dai karo na 10,000 da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ke zama tun bayan kafa majalisar ta duniya shekaru 80 ɗin da suka gabata. Akwai yiwuwar shugaban Amurka Donald Trump ya tattauna da takwaransa na China Xi Jinping domin duba yadda za a cimma matsayar ƙarshe akan amincewa da kamfanin nan na sada zumunta na TikTok domin ci gaba da yin aiki a Amurka. Wannan zai kasance karo na biyu kenan da shugabannin za su tattauna ta wayar tarho tun bayan da shugaba Donald Trump ya sake koma fadar White House a karo na biyu. Kaddamar da ƙarin haraji akan ƙasar China da Amurka ta yi dai ya sake kuma ta sake janyo tsamin dangantakar kasuwanci a tsakanin waɗannan ƙasashe manya biyu. Sai dai a yanzu shugaba Trump ya bayyana aniyarsa ta tattaunawa da mahukuntan birnin Beijing akan batun na kasuwanci, musamman abin da ya shafi kamfanin na TikTok da Amurka ta dakatar, tare da buƙatar sa da ya sayar mata da ɓangaren gudanar da wannan manhaja. Kotun Duniya ta ICJ ta bayyana cewa ƙarar da ƙasar Mali ta shigar gabanta akan makociyarta wato Algeria dangane da harbo jirgin sintirin sojan Mali ba za ta ci gaba da sauraro ba har sai ƙasar Algeria ta amince da ikonta ita kotun. Zargin da Mali ta yi na cewa Algeria ta harbo jirgin ne a kan iyakar hamada da suka keɓe a daren 31 ga watan Maris zuwa 1 ga watan Afrilun da ya gabata. Abin kuma da ya janyo rikicin diflomasiya tsakanin ƙasashen biyu. A ƙarar da ta shigar gaban kotun duniya, wadda ita ce kotun koli ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Mali ta ce wato Algeria ta harbo jirgin yaƙin nata ne wanda ya saba dokokin ƙasa da ƙasa. Rahotannin da ke fitowa daga arewacin Najeriya kuwa na cewa cutar kwalara ta kashe mutane 58 tare da kama wasu kimanin 250 a jihar Bauchi da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Hukumomi da suka tabbatar da wannan labarin a wannan Juma'a sun ce lamarin ya sanya kafa sabbin kwamitoci domin ƙarfafa martani na gaggawa da kuma hanyoyi na rigakafi. Cutar ta kwalara da ade wacce ke yaɗuwa ta hanyar abinci da ruwa gurɓatacce ba sabuwar aba ce a Najeriya, inda jami'an lafiya ke danganta ta da ƙarancin ruwan sha mai tsafta a yankunan karkara da kuma wasu lunguna na biranen ƙasar. Jama'a, ƙarshen labaran kenan, za mu koma ga Latifa.
To duka duka da haka ne ma muke kammala shirin na wannan lokaci baki ɗaya a madadin Muntaka Hiwa da ya karanto labaran duniyar kamar yadda kuka ji. Mawi Abubakar Sadiq ya karanto ra'ayoyinku da kuka bayyana dangane da rahotannin da muka gabatar duk cikin shirin da Abdulrahman Hassan ya tsara. Latifa Mustapha Ja'afar ke cewa mini lafiya daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus, sai da almuru idan Allah ya kai mu, kasance lafiya.